لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabat 15 ga Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 16 ga watan 4, shekara ta 2022. Muna fatan karasa tafsirin Suratul Ankabuti a yau daga aya ta 46 insha Allah. Wannan karatun namu yana ɗauke da bayani na ƙarshe akan fitinar husuma. Dama sura ce da take magana akan fitintunu, Allah ka tsare mu. Fitina ta ƙarshe da Suratul Ankabuti ta mana magana a kai ita ce fitina ta husuma. Allah maɗaukaki ya ce wala tujadilu.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Wala tujadilu ahlal kitabi, Allah maɗaukaki ya ce kada ku yi jayayya da masu littafi. Su wane ne masu littafi? Su ne Yahudu da Nasara, waɗanda Allah maɗaukaki ya ba su littafai kafin zuwan Alƙur'ani. Kada ku yi jayayya da Ahlul kitabi illa billati hi ahsan, sai dai wacce tafi kyau. Illa alladhina zalamu minhum, face waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu. Idan aka samu zalunci, yaƙi ya kaure, don yaƙi shi ma jayayya ne, da wannan ba laifi ba ne. Wa qulu amanna billazi unzila ilaina, ku riƙa cewa mun yi imani da littafin nan da aka saukar gare mu, shine Alqur'ani, wa unzila ilaikum, da wanda aka saukar gare ku, wa ilahuna wa ilahukum wahidun, Allahnmu abin bautanmu kuma kuma abin bautan naku guda ɗaya ne, shine Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahnu lahu muslimun, mu masu miƙa wuyanmu ne gare shi. Babu shakka wannan aya tana hana jayayya. Wannan aya tana hana jayayya, ta hana jayayya da Ahlul kitabi. Me dalili? Saboda littafin da Allah maɗaukaki ya saukar musu littafi ne wanda akwai gaskiya a cikinsa har yanzu, kuma akwai ƙarya. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai tabbatar mana da gaskiyar da take ciki ba da kuma ƙarerakin da suke ciki ba, duka ba ne aka bayyana gaskiyarsu. Don haka yasa aka samu hadisin manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tusaddiqu ahlal kitabi wala tukazzibuhum, kada ku gaskanta Ahlul kitabi kuma kada ku ƙaryata su, in ji manzon Allah. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim.
Kada ku yarda ku gaskanta Ahlul kitabi, kar ku karyata su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta aya ta 100 da a Suratul Baqara, aya ta 136, Suratul Nahl kai, wa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maimakon ku karyata su, ku ce mun yi imani da abin da Allah ya saukar mana, ko mun yi imani da abin da Allah ya saukar muku. Domin idan ka ce za ka yi jayayya da Ahlul kitabi akan littafinsa, ya faɗi magana akan littafinsa sai ka ce ƙarya ne, ba mamaki abin da ka ƙaryatan gaskiya ne, tunda babu shakka Allah ya saukar da littafin, ya riga ya faɗa mana Allah ya saukar da littafai ga waɗannan mutane, ya ba su, ya ba annabawa. Waɗannan littafan ko da dai sun caccanza ba duka ba ne, akwai gaskiya har yanzu. In ba dan akwai gaskiya ba, da Annabi bai ce kar mu ƙaryata su ba. Manzon Allah zai ce idan an karanta maka Bible ka ce ƙarya ne kawai. Amma manzon Allah ya ce la tusaddiqu ahlal kitabi wala tukazzibuhum, kar ku gaskanta su kuma kar ku ƙaryata su. Saboda haka yasa idan aka samu maganar su, ana auna maganar ne da hukuncin manzon Allah. Idan wannan magana da ta zo a Bible an samu irinta a cikin Alkur'ani kuma daidai, to wajibi ne a ɗauka. Me yasa? Saboda ai Alkur'ani yana hukunta duk wani littafin da ya zo kafin shi. Saboda haka idan aka samu magana a littafin su, irin wannan magana ta zo cikin Alkur'ani, wajibi ne a gaskanta. Idan aka samu magana a cikin Alkur'ani irinsa ya zo a cikin littafin su, wajibi ne a gaskanta. Amma idan aka samu magana a littafin su babu shi a Alkur'ani, bai zo ta bakin manzon Allah ba, maimakon Annabi ya ce ku karyata, sai ya ce kar ku gaskanta kuma kar ku karyata. To jayayyar gaba ɗaya kenan ba ta da mahalli. Yana da kyau mu gane ita wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana jayayya iri biyu ce. Jayayya iri biyu ce. Shi yasa Allah maɗaukaki da ya ce wala tujadilu ahlal kitabi, kada ku yi jayayya da Ahlul kitabi, sai ya ce illa billati hiya ahsan. Kaga ya nuna cewa jayayyar iri biyu ce, akwai mai kyau. Kuma kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa a nan, haka ya faɗa a Suratul Nahli aya ta 125, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Sai ya ce wajadilhum billati hiya ahsan, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kaga wurare guda biyu ɗin nan, ga Suratul Ankabuti, ga Suratul Nahl, ga Imran. Na ud'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga hanyar Allah mahaliccinka. Wannan magana ana yin ta ne ga Annabi. Allah yana kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kira mutane zuwa ga tafarkin Allah da hikima, ka yi amfani da hikima wajen kiranka, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi, wajadilhum, kai jayayya da su. Allah ya masa izini yayi jayayya, amma sai ya ce billati hiya ahsanu, jayayya mai kyau, mafi kyau, don tunda an ce ahsan. Kuma haka ya zo a wannan aya da muka karanta, la tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. To ashe kenan al ahsanu ɗin nan yana nuna cewar akwai jayayya mai kyau, akwai jayayya mara kyau. A tafsirin suratu wannan Suratun Nahali aya ta 125, Ibnu Kasir yana fassara wancan aya da take zama shahida ga wannan da muke karantawa. Ibnu Kasir ya ce man ihtaja minhum ila munazara wa jidalin, idan aka samu wani malami cikin Kirista ko Yahudawa yana buƙatar a yi jayayya da shi. Aljidalu yana ɗaukan ma'anan kalmomi da yawa. Aljidalu yana ɗaukan ma'anar jayayya, yana ɗaukan ma'anar husuma, gardama, muhawara, muƙabala, duk ma'anarsu ɗaya ne. To sai aka samu wani fasto yana buƙatar a yi jayayya da shi. To Ibnu Kasir ya ce falyakun bil wajhil ahsani, idan ma har za ka yi jayayya da wani fasto ko malamin Yahudu, to dole ne a yi wannan jayayyar a kyakkyawar fuska, bi rifqin, a samu sassauci, walinin, da tausasawa, wa husni khitabin, a samu kyakkyawan lafazi.
Wato Allah Tabaraka wa ta'ala bai yadda muƙabalar ma da za a yi a samu ɓacin kalma a tsakani ba, bai yadda ba. Idan ko har za a yi, to wannan jayayyar fitina ce, ba alkhairi ba ne. Wannan jayayyar fitina ce, domin in ka dubi duk inda Allah ke maganar a yi jayayya, to sai ya kawo sharaɗi na kalmar al-ahsanu ba al-hasanu ba. Wajadilhum billati hiya ahsan wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. Ana maganar ahsan ahsan, wato Allah bai yadda a samu bakar magana ba a tsakanin musulmi da kafiri. Wannan ma in ka dubi tafsirin al-Imam Sa'adi, Taysirul Karim Rahman, yana fassara suratul Nahl, yana mujallar na 6, shafi na 632, yana fassara wannan aya ta suratul Ankabuti da muka karanta, aya ta 46. Al-Imam Sa'adi ya ce naha ta'ala an mujadalati ahlil kitab, Allah ya hana a yi muƙabala da Kirista ko Bayahudi idza kanat min gairi basira min al-mujadili, idan shi wanda zai yi muƙabalar ba shi da basira, to haramun ne. Sai idan wanda zai yi muƙabalar da Kirista ko da Bayahude yana da basira, to halal ne. Au bi gairi qa'idatin mardiya, ya kasance ba a kiyaye ka'idoji da aka yarda da su ba. Wa Allah yujadilu illa billati hi ahsan bi husni khuluqin wa lutfin wa lini kalamin. Dole a samu kyawun hali, kyawun tarbiyya, daɗin magana. Wa da'awatin ila al-haqqi wa tahsinihi, kiran da za a yi zuwa ga gaskiya ne da kyautata hanyar binta. Wa raddin anil batili wa tahjinihi, da ƙaurace ma wato barna da kuma nuna fallasar ƙarya, abin da ya zama to ba gaskiya ba. Bi aqrabi tariqin muwassilin lidhalika, ya kasance iya ƙoƙari za a yi wanda ba za a samu husuma da jayayya a tsakani ba. Wa Allah ya kuna alqasdu minha mujarradun mujadala, ba wai kawai mutum saboda manufarsa ya zamanto an ce wane mai iya wa'azin Bible ne ba. Idan mutum wannan shine manufarsa, wa hubbul uluwi, da son ɗaukaka, saboda haka yasa yake wa'azin, yakunu alqasdu bainal haqqi wa hidayatil khalqi, ya ce illa man zalama min ahli kitabi, wannan kamar haramun ne. Haramun ne musulmi yayi muƙabalar idan akwai canjin manufa a zuciyarsa. Yace illa man zalama min ahli kitabi. Al-imam Sa'ad ya ce ko da muƙabalar kuke yi, idan ya faɗi kalma mara kyau wanda take nuna ba shi da niyyar karɓan gaskiya, to kai muƙabalar ta ƙare wurinka. Da zaran an faɗi kalma mara kyau sai ka ce to alhamdulillah, zama ya ƙare, sai ka tashi. Akwai sharuɗa babu shakka wanda duk malaman sunna sun yi game da jayayya. Saboda haka ita jayayya gaba ɗayanta iri biyu ce, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa su a ƙarƙashin wannan aya. Al-Usaimin akwai littafinsa Kitabul Ilmi, akwai wani littafi guda ɗaya ƙarami wanda Al-Usaimin ya rubuta, ana ce mai Kitabul Ilmi. Ya rubuta ne akan abin da ya shafi ilimi. A shafi na 164 ya ce al-mujadala wal munazara nau'ani, jayayya iri biyu ce yanda bayani ya zo a cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah. Mujadalatu mumara yumari bidhalika sufaha, akwai jayayya wanda mutum yake ƙoƙarin ya koya saboda nan da nan ya shiga sahun malamai, wato shortcut ne. Idan kana son ka fada sahun malamai sai ka koyi rigima. Saboda ka sai a ji ka yau kana gardama da wannan faston, gobe da wancan, sai a ce ga wani masani ya bayyana. Wa yujari al'ulama, saboda ka zai rudi jahilai ya yi gogayya da malamai. Wa yuridu an yantasira qawlahu, kuma fatarsa kullum shine maganarsa ta tabbata gaskiya. Fa hazihi mazmuma, ce wannan jayayyar banza ce, bata dace da sunnar Manzon Allah ba. Annau sani, jayayya ta biyu, mujadala li isbatil haqqi, shine jayayyar da za a yi saboda a tabbatar da gaskiya, wa in kana alaihi, kuma koda gaskiyar ba ta tare da malamin, koda gaskiyar ba ta tare da malamin zai ce na yadda. To wannan jayayya ce wanda dama an yi ta da kyakkyawar manufa saboda bayyana gaskiya ba ƙarya ba.
Wallahi ya yi magana akan mujadala a wannan littafi Kitabul Ilmi, wanda ke nuna saboda matsala ce da take da alaka da aƙida. Domin haka duk littafan aƙida da aka rubuta na zamanin farko, insha Allah in ka buɗe sai ka ga malaman sunna suna cewa ka guji jayayya. Duk littafin sunna da aka rubuta in dai na aƙida ne, idan ka buɗe a tarihi to sai ka samu ana gargaɗi, saboda yana ɗauke da fitina. Duk abin da Allah ya ce kar ka yi shi, to fitina na shiga cikinsa. Amma da yake ba kashi biyu ne, ba duka ba ne munana, akwai jayayya mai kyau babu shakka. Saboda haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa illa billati hiya ahsan. Kaga ashe kenan wajibi ne musulmi ya san siffofin jayayya mai kyau. Sannan akwai hadisin Anas bin Malik wanda an samu umarnin Annabi, an samu hadisi daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Manzon Allah ya ce ku yaƙi kafirai da abubuwa guda uku: ku yaƙi kafirai da dukiyarku, ku yaƙi kafirai da rayukanku, ku yaƙi kafirai da harsunanku. Ashe kaga kenan harshe yana daga cikin hanyoyi na jihadi. Harshe kadai ana iya amfani da shi har ma a samu jama'a su karɓi addinin musulunci ba tare da an yaƙe su ba. Kamar yadda ana iya amfani da dukiya a yaƙi tunanin mutane kuma su karɓi addinin musulunci, hakanan ana amfani da jiki a tafi jihadi, jihadi na makami. So kaga jihadin yana da salo har kashi uku. Wannan hadisin na Anas bin Malik yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2504. So ya tabbata cewa harshe yana daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa. Allah ya sani kuma ya mana izini, shi yasa yake cewa illa billati hiya ahsan. Wato ashe wa'azin da Allah ya yi izini wa'azi ne wanda dole za a samu natija mai ma'ana, babu ƙiyayya da za ta biyo bayan wannan wa'azi. Shine ya ce illal ladzina zalamu minhum, saboda zalunci yana halatta yaƙi kansa. Idan aka samu Ahlul kitabi sun yi zalunci, za a kai ga yaƙarsu, za a kai ga yaƙarsu, wannan ba laifi ba ne. In ka dubi tarihin musulunci za ka ga ita muƙabala, jayayya, munazara shine husuma, a tattauna wani abu na addini. Duk sahabban manzon Allah babu wanda ya tunkare shi saboda wannan umarni na Allah. Da farko Allah ya ce la tujadilu. Saboda haka duk abin da Allah ya fara da hanawa, sahabin manzon Allah gudunsa yake. Kuma kar ka ɗauka wai saboda ka iya wa'azi dalilin wa'azinka ne za a musulunta. Yaɗa musulunci yana hannun Allah. Duk iya wa'azin mai wa'azi wallahi bai iya sa mutum ɗaya musulunta sai da hukuncin Allah. Saboda haka sahabbai sun sani ba dabararsu ba ce, ba ikonsu ba ne, ba iyawarsu ba ne, al'amari ne na Allah. To amma abin da Allah ya fara hanawa ta ka guje shi, amma in larura ta hukunta to za a yi. Saboda haka lokacin da manzon Allah ya rasu, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, al-Khawarij suka bayyana. Al-Khawarij su ne ɗariƙu na farko da aka samu wanda ta bayyana a bayan tafiyar manzon Allah. Ɗariƙa ta al-Khawarij ana ma cewa ta bayyana manzon Allah yana da rai. Manzon Allah ya ce amma ba za ta yi yaɗo ba sai bayan ya tafi. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. To lokacin da al-Khawarij suka bayyana, babu ruwansu da wata magana in ba ta Alƙur'ani ba, babu ruwansu da wani sahabi na manzon Allah. Saboda haka duk wanda ya gamu da fushinsu za su kashe shi, ko da ko sahabi ne. Su suka yi ajalin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Su suka kashe shi. A lokacin Sayyidina Ali ya yi fama da su saboda suna yankin shi, suna yankin Iraq. Sayyidina Ali sai ya tura musu wanda ya fi kowa sanin Alkur'ani, shine Abdullahi bin Abbas. Babu mutumin da ya kai shi sanin Alkur'ani, wannan ya samu hadisai na manzon Allah. Abdullahi bin Abbas ya tafi a zamanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib bi amri Aliyin, ta umarnin Sayyiduna Ali. Ba suna jin sun san Alkur'ani ba. Abdullahi bin Abbas, Sayyiduna Ali ya ce je ka zauna da su.
Ba mamaki dalilin zaman naku Allah ya shirye da su. Fa aqama alaihimul hujja, suna zaunawa, mahaddatansu, masanan alqur'ani duk sun zo an yi zaman. Kana ganin ka san alqur'ani, idan ka faɗi magana Abdullahi bin Abbas in ya warware sai ka ga ashe ma baka san komi ba. Ba a tashi a wannan gurin ba sai da mutane ɗimbin jama'a suka bar rakiyan aqidal akhawarij da yawan gaske, suka biyo Sayyidina Abdullahi bin Abbas, suka shiga cikin mabiyan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Allah ya kara musu yarda. Zama ɗaya akai, amma wallahi Allah ya shiryar da su. Zama guda. Labarin yana da tsawo. In ka dubi a Sunan al-Kubra na al-Imam an-Nasa'i zaka ga labarin zaman da Abdullahi bin Abbas yayi da al-Khawarij, aka yi muqabala. Shine hadisi na 8575, yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, hakanan al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, as-Sunan al-Kubra. Waɗannan littafai ne da dama sukan ba da labarin abin da ya auku a zamanin sahabban manzon Allah. Kuma Ibn Taymiyyah da ya rubuta Minhajus Sunnatin Nabawiyya, da yake magana game da darajar Sayyiduna Ali da irin ilimin Sayyiduna Ali, da yake magana game da mulkin Sayyiduna Ali, yana mujallar na 8 shafi na 530, ya kawo misali da muƙabalar Abdullahi bin Abbas wanda ya yi ta da al-Khawarij. Ya kawo misali da ita kuma ya ce labarin gaskiya ne, labarin gaskiya ne. Don haka in ka dubi tarihin musulunci zaka ga muƙabala ta samu asali, amma ita wannan muƙabalar ba shakka ta ɗan bambanta da yadda muke namu a yau. Don haka in kana son ka tsira daga fitina ta muƙabala, sai ka karanta ƙa'idojin da malaman sunna suka yi wa muƙabala ko munazara, abin da ya shafi jayayya. Kuma hatta al'imamu Ahmad bin Hanbal, ya tabbata zamanin al'imamu Ahmad bin Hanbal ya yi muƙabala da al-Mu'tazila, manyan masanan ɗariƙar al-Mu'tazila, ita ce ɗariƙa ta biyu a bayan ɗariƙa ta al-Khawarij, domin ɗariƙa ta al-Mu'tazila ta yi faɗi, ta yi faɗi, ita ce wato ta haifar da ɗariƙu masu ɗimbin yawa. A ƙarƙashinta akasari ɗariƙun ɓata suka bayyana. To ta bayyana daidai zamanin al'imamu Ahmad bin Hanbal, kuma a lokacin da masu mulki sun karɓi ɗariƙar. Saboda haka aka yi ta jayayya da al'imamu Ahmad, ana turo mar malamai hatta a prison. Yana prison za a turo malami, kuma al'imamu Ahmad ya kure shi, saboda duk wanda ya riƙe gaskiya ba a ka da shi. So kaga kenan manyan masana sun yi muƙabala, ga Abdullahi bin Abbas, ga al'imamu Ahmad bin Hanbal. Don haka ashe tun da Allah ya ce illa billati hiya ahsan, akwai muƙabala mai kyau wanda ana yin ta, amma idan ba mai kyan ba ne to haramun ne. So kaga kenan akwai mai kyau. Abu na biyu, akwai mara kyau. Wacce ce muƙabala mara kyau? Malamai sun ce ta tara duka wata siffa mara kyau. Fa garbuhu talabul mali, shi mutumin da yake muƙabalar yana son ya samu dukiya ne, a wiljahi, ko yana son ya samu matsayi ko a san shi, wannan tsakanin shi ne da Allah. To amma abin da ke fitowa a bayyana fa, qillatul ilmi. Idan ba shi da ilimi, to babu shakka jayayyan da yake yin nan, kar ya ɗauka yana kusantar Allah, nisanta sai yake. Don mutumin da ba shi da ilimi, jayayya gare shi haramun ne. Me yasa Abdullahi bin Abbas, lokacin da za a yi wannan mukabala, sai na Ali bai je ba, sai tura Abdullahi bin Abbas domin fagensa ne. Ashe kaga akwai buƙatar ilimi. Me yasa al-Imamu Ahmad ya kai ga muƙabala da al-Mu'tazila a zamanin shi? Yana da wuya ka samu ɗan adam da ya yi ilimin al-Imamu Ahmad a wancan zamani. A duk duniya babu wani wanda ake nunawa da yatsa ta wajen sanin hadisi kamar al-Imamu Ahmad. Don haka ba yadda za a yi al-Imamu Ahmad ya ƙyale wannan dama. Idan bai yi ba, to ƙarshe zalunci zai rinjayi gaskiya. Saboda haka muƙabalar ta zama mar dole. Abin da ke nuna maka cewa muƙabala da jahilci ya saba wa umarnin Islam shine Suratul Hajji aya ta 3. Allah madaukake cewa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Haka ne? Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Daga cikin mutane akwai wanda ke jayayya game da Allah, amma fa bai da ilimi.
Wannan baya buƙatar wata fassara mai tsawo. Ya ce wa yattabi'u kulla shaytanin marid. A Suratul Hajj aya ta 8 nan ma Allah ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Ka dubi fassaran waɗannan ayoyi guda biyu, abin da masana suka yi magana a kai. Al-Imam al-Azhari ya ce fal ma'ana wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin, ana samu wanda zai tsaya yana jayayya saboda Allah. Jayayya saboda Allah shine jayayya saboda addinin Allah, kaga shine muqabala, amma kuma ba shi da ilimi. Shi yasa sai Allah maɗaukaki a gaba yake nuna cewa girman kai yana iya hana shi neman ilimi din. Saniyan itfahu ya'ani mutakabbiran. Allah ka tsare mu. Wannan ya zo cikin Ma'anil Qur'an wa i'rabuhu, mujallal na 3, shafi na 414. Haka tafsirin al-Imam Shaukani, Fathul Qadir, idan ka dubi fassaran waɗannan ayoyi guda biyu na Suratul Hajj, da aya ta 3 da aya ta 8, al-Imam Shaukani ya ce ma'anar lafzi minan nasi fariqun yujadilu fillahi, ana samun mutumin da ke jayayya game da addinin Allah. Fa yadkhulu fi dhalika kullu mujadilin fi zati llahi aw sifati llahi aw shara'ihi alwadiha. Tunda Allah ya ce man yujadilu fillahi, to kowace muƙabala ta addini ta shigo, da wanda zai yi muƙabala akan tauhidi, da wanda zai muƙabala akan abin da ya shafi siffofin Allah, da kuma wanda zai muƙabala akan shari'ar Allah. Muƙabala ko da ta fiƙihu ne tsakanin malami da malami, ƙa'idar ta in mutum ya yi ta bigairi ilmin. Saboda aka yi sa duk waɗannan ayoyin guda biyu ce man yujadilu fillahi bigairi ilmin. Kaga wanda ya jayayya game da addinin Allah ko siffar Allah ko zatin Allah ko shari'ar Allah, duk ya shafi Allah. Ashe ba za ka yi ba sai kana da ilimi. Wato ka'inan bigairi ilmin. Wal muradu bil kitab da aka ce mutumin da bai da shiriyar littafi, domin Allah ya ce bigairi ilmin wala hudan wala kitabin munirin. Me ake nufi? Bai san Alqur'ani ba, bai san Alqur'ani ba. Don haka yasa malamai suke cewa mutumin da zai yi jayayya da Ahlul kitabi sai ya kuma dawo ya san nashi Alqur'ani. Wannan duk maganar Allah ce, tunda Alqur'ani yake faɗa. Idan baka san Alƙur'anin ba, kana iya ɓarna maimakon gyara, saboda shi kafirin da za ka yi muƙabala da shi ba da wasa yake ba, kuma da yawansu suna tafiya makarantu waɗanda aka kafa musamman saboda ƙure-ƙure da musulmi. Saboda haka an cicciro ayoyin shubuha a cikin Alƙur'ani, an cicciro wasu abubuwa da suka shafi tarihin musulunci ko suka shafi mutuncin manzon Allah ko ta aurensa ko wani abu. Muna da irinsu, akwai a Jos, akwai, suna da yawa. Makarantu ne da mission suka kafa kawai saboda batar da malamai, saboda ya za a yi a yi muƙabala da malami. To kaga ashe abin da Allah ya faɗa sai ya tabbata, wato ya dace da dama abin da malaman suna suke hararowa. Minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munirin. Kaga ashe kafin ka yi irin wannan muƙabala ya kamata a ce ka ƙoshi da ilimi ta gefen musulunci, saboda duk inda aka fito za ka tare. Wannan Allah ne da kansa yake faɗi, kuma za ka gani a littafin tafsiri kamar da muke magana, musamman bayanin al'imamu Shaukani, haka nan al'imamu Sa'adi yana Taisirul Karimin Rahman, fala ya ce fala lahu hujja aqaliyya wala naqaliyya in hiya illa shubuhatin. Ya ce haka kawai ka tsaya za ka yi muƙabala da Ahlul kitabi, ba ka da hujjar ilimi, ba ka da hujja na hankali, sai dai kwatance, wanda shine ake nufi da shubha. Akwai haɗari ƙwarai. Daga cikin waɗannan dalilai waɗanda suke nuna cewa ilimin dole ne kafin muƙabala, akwai aya ta 66 ta Suratu Ali Imran: ha antum ha'ula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilmun falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun. Allah ne yake tambaya, me yasa za ku yi jayayya akan abin da ba ku da sani tare da shi? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. In ka dubi tafsirin al-Imam tabari game da wannan aya, Zaka ga bayanai da al-Imam Tabari ya fitar na salaf. Allah aw yujadila fi ma la ilma lahu bihi. Haramun ne jayayya akan abin da baka da sanin shi, haramun ne. Al-Imam Shawkani a littafin Fathul Qadir ya ce wa fil ayati dalilun ala man iljidali bil batili. Wato abin da zai gwada maka jayayyar gaba ɗayanta ma Allah bai santa. Akwai hadisi da aka samu na manzon Allah, ya zo ta riwayan wasu sahabbai, daga cikinsu akwai Abu Umama al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tarakal mira'a, wanda ya bar jayayya, walau muhiqqan, ko da shi ke da gaskiya, fa'ana baminuhu alallahi bi baitin fi rabadil janna. Manzon Allah ya ce ni na masa alwashi, na lamunta mar wata gida da za a gina masa a gefen aljanna. A gefen aljanna, gida ne na musamman za a gina maka a gefen aljanna idan ka tafi. Me dalilin gida? Saboda kana da ilimin jayayya amma ka ƙi, to ga gida an baka. Kaga kenan manzon Allah ya ce walau muhiqqan, koda shine da gaskiya. Wannan yake gwada maka jayayya ba ta samar da komi banda fitina, sai dai idan fitina ta ginu akan jayayyar, to akan kawar da wannan fitina ta hanyar jayayya, kamar yadda ya faru a zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Saboda aqidar al-khawarij aqida ce da aka gina ta akan kuskuren fahimta, to dole ne a warware saboda kawar da wannan aqida. Amma addinin Kiristaniti da Yahudanci suna nan kafin zuwan manzon Allah. Saboda haka in kaga mutum yana abinsa, ba maganar jahilci ba ne, ganganci ne wanda suna yin sa. Duk abin da ya shafi ganganci ne santansa ya fi dacewa. Akwai riwayar da ta zo da manzon Allah yake cewa ana za'imu baitin fi rabadil janna, ni nake alwashi mutum zai samu gida a gefen aljanna, a gefen aljanna, ba a tsakiyar aljanna ba. Liman taraka almira'a wa in kana muhiqqan. Manzon Allah ya ce idan ka bar jayayya, ko da kuwa kai ke da gaskiya, sai kai shiru, saboda jayayyar ba ta samar da komi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka bar jayayyan ko da kai ke da gaskiya, to annabi ya ce na maka alwashi za ka samu gida a gefen aljanna. Wa bi baitin fi wasatil janna. Amma akwai wanda kuma na masa alkawari zai samu gida a tsakiyar aljanna. Waye wannan? Sai manzon Allah ya ce liman tarakal kaziba wa in kana mazihan. Idan ka bar ƙarya ko da ta wasa ne, ko da ta hanyar raha, ka daina ƙarya kwata-kwata, ba ka yin ƙarya, manzon Allah ya ce to kai kam na maka alwashi idan an tafi lahira za ka samu gida a tsakiyar aljanna, tsakiya ba gefe ba. Sai manzon Allah ya ce wa bi baitin fi a'lal janna, na maka alkawari za ka samu gida a saman aljanna, ƙoliya. Waye kenan zai samu wannan? Sai manzon Allah ya ce liman hasuna khuluquhu, shine wanda halinsa yayi kyau. Kaga in kyan hali ne da kai, aljanna ka tashi ta kowa. Don haka yasa malamai suke cewa mai kyan hali yana samun daraja a aljanna, darajar da mai ibada baya samunta, darajar da mai nafilfilu, kulawa da ibada bai samu ba, mai kyawun hali yana samunta. Wanda akwai hadisai da yawa da suka tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 2648. Daga cikin dalilai da suke nuna cewa an tsawatar, akwai aya ta Gafir, Suratu Gafir, ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru. Wannan ya sa malamai ke kyamar mujadala. Ma yujadilu fi ayati llahi illa allazina kafaru, babu masu gardama game da ayoyin Allah sai kafirai. Fala ya garurka taqallubuhum fil bilad. In ka dubi ƙarƙashin tafsirin wannan aya na ma zaka ga hujjoji na malaman sunna akan kyamar abin da ya shafi jayayya, da kuma aya ta 57 ta Suratu Zukhruf: walamma duriba ibn Maryama masalan idza qamuka minhu yasiddun wa qalu a alihatuna khairun am huwa ma darabuhu laka illa jadala.
Sai Allah ya ce balhum qaumun khasimun. Akwai hadisi da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ke cewa ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadala. Idan mutane sun bata bayan dacen suna kan shiriya, to abin da yake raguwa gare su shine jayayya. Mutumin da kaga ya riƙe jayayya ka'in da na'in, to wannan mutumin ya riga ya bace. Annabi da kansa ya faɗi haka. Sai manzon Allah ya karanta wannan ayat ta suratul Zukhruf, wanda a ƙarshen ta Allah yake cewa ma darabuhu laka illa jadala. Sannan akwai hadisin Aisha muttafaqun alai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna abghabar rijali ila Allah al-aladdul khasmi. Mafi tsananin mutumin da Allah ya kyamace shi, Allah ka tsare mu. Abgabur rijali ila Allah, daga cikin mutane wanda Allah ya fi tsana shine mai nace magardama, mai nace majayayya. To wannan yasa malamai tun daga sahabban manzon Allah suke kyamar jayayya sai al'amari ya kai makura, sai ya kai makura. Wanda in ka dubi tarihin Sayyidina Umar, akwai hadisai da aka samu wanda ya zo cikin Takriju Mishkatul Masabih, hadisi na 259. Ranar Sayyidina Umar yake tambayan wani tabi'i da ake kiransa Ziyad bin Hudayr, ya ce masa hal ta'rifu ma yahdimul islamu, shin ko ka san abin da ke rusa Islam? Ya ce masa la, ban sani ba. Sayyidina Umar sai ya ce yahdimuhu zillatul alimi, abin da ke rusa Islam shine zamewar malami. Idan malami ya zame, to musulunci ya rushe. Misalinsa shine aka shirya za a gwabza muƙabala tsakanin malamin musulmi da kuma babban masani na fastoci. Da suka haɗu sai aka waye gari faston nan ya fi malamin zurfin bincike. Ai ba abin mamaki ba ne ya bincike fiye da kai. Rashin sa'a fasto sai ya ƙura malami, malami ya ciro hankici yana shafa goshi. Me zai faru a wannan taro? Duk wani musulmi da ke gurin zai ce ashe dai faston nan ya fi ka gaskiya. Kaga musulunci ya rushe. Wannan magana ce ta Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar ya ce ko ka san abin da ke rusa musulunci? Ya ce ban sani ba. Ya ce to na farko zamewar malami. Idan malami ya zame bai faɗuwa shi kadai, wallahi sai dai ya faɗi da wasu mutane. Allah ya kare mu. Sayyiduna Umar ya ce wa jidalul munafiqi bil kitabi. Na biyu, idan aka samu munafiki ya dinga jayayya game da Alkur'ani, wallahi sai ya rusa musulunci, mutane ba su gane ba. Yana gwada maka ana samun kafiri wanda zai karanta musulunci ya yi wa musulunci ta'adi da shi. Shine bayanin Sayyidina Umar. Wa hukumul a'immatil mudillin, sai ya ce da hukuncin batattun shugabanni. Babu shakka shugabanni suna iya bata addinin musulunci, saboda in sun yi hukunci, wannan hukunci yana iya tasiri ga addini. So akwai hadisai babu shakka daban-daban waɗanda aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka ya sa matsala ta jayayya ta shafi aƙida, wanda dama abin da muke so mu yi magana a kai kenan. Kaga ayat ta gaya mana jayayya kashi biyu ne, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Abu na biyu, mun karanta misalai akan abu mai kyau da kuma mara kyau. Abu na uku shine dalilin da ya sa malaman sunna suka ɗauki jayayya a matsayin fitinar aƙida. Wajibi ne musulmi ya san da wannan jayayya, ka ɗauke ta matakin farko fitina ce ta aƙida. Kuma in kai la'akari da wannan ayar da muka karanta, wala tujadilu, Allah ya fara cewa kar ku yi jayayya. Ashe kaga jayayya kanta akwai haɗari. Saboda haka littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafi na 490, Ibn Taymiyya ya ce i'lam rahimakallah, ka sani Allah ya maka rahama. Wato ya ce ina maka addu'a Allah ya maka rahama kai dan uwa. Ka sani annal khusuma fi dini, jayayya idan ya shafi addini, laysat min tariqi ahli sunna. Yace ya kamata ka sani ba tafarkin ahli sunna ba ne. Jayayya akan addini ba tafarkin ahli sunna ba ne. Saboda haka muke cewa duk littafin aqida da ka sani na salaf, idan da zaka neme shi wallahi zaka samu malamin ba zai rufe littafin ba sai yayi gargaɗi game da jayayya. Shi kansa al-Imam Ahmad bin Hanbal kaga yayi jayayya din yana prison, ai ya zama ba makawa ne. Shi yasa Allah ya ce illa billati hiya ahsan.
Idan an kai makura to ana muƙabala, amma idan ba a kai makura ba, malaman sunna na kyamatarsa. Al'imamu Ahmad da ya zamanto yana cikin malaman sunna da suka fara yin muƙabala a tarihi, ai akwai littafin da ya rubuta, Ar-Raddu alal Jahamiyyati wa Zanadiqa. Ar-Raddu alal Jahamiyyati wa Zanadiqa, a littafin sai ya ce to muƙabala ba ta cikin tafarkin salaf. Kaga yayi, amma in ka lura, ai kamar yadda Allah ya faɗa ne, illa billati hiya ahsan. Da Allah ya ce ahsan, idan ka fahimci larabci, kalmar al-ahsanu ai tana nuna ma sai an kai makura, sai an kai makura kafin za a yi jayayya, kafin za a yi muƙabala. Muƙabalan nan ba wai da Kirista da Musulmi kaɗai ba, duk wata muƙabala da ta shafi addini ba ta da kyau sai an kai makura. Saboda haka yasa da aka kai makura, al-Imam Ahmad sai ya muƙabala, amma a littafinsa ya ce ba tafarkin salaf ba ne, saboda duk mai garaje babu shakka yana iya yin kuskure ya faɗa abin da sai na Umar ya hararo. Sannan akwai Zammul Kalami wa Ahlihi, akwai littafin aqida da ake kiransa Zammul Kalami wa Ahlihi, littafin Abdullahi bin Muhammad al-Harawi. Abdullahi bin Muhammad al-Harawi yana cikin salaf, shekararsa 962 rabuwansa da duniya, wanda ya rubuta wannan littafi Zammul Kalami wa Ahlihi, in ka duba zaka gani. Sannan akwai Kitabu Shari'ati na al-Imam al-Ajurri. Al-Imam al-Ajurri shekararsa 1083 rabuwansa da duniya, ya rubuta Kitabu Shari'a, kuma a littafin in ka duba zaka gani. Haka nan Al-Ibanatul Kubra, littafin Ibnu Batta. Ibnu Batta shekaransa 1056 rabuwansa da duniya, shi ma in ka duba littafin Al-Ibanatul Kubra za ka ga tsawatar wanda malaman sunna suka yi game da abin da ya shafi muƙabala. Haka nan Lum'atul I'tiqad, littafin Ibnu Qudama al-Maqdisi. Ibnu Qudama kuwa shekararsa 823 rabonsa da duniya. Bare Ibnu Qayyim al-Jawziya, wanda shi kan littafan da yayi magana akan matsala ta muƙabala suna da yawa, kamar Miftahu Daris Sa'ada. Ga al-Imam Shatibi. Al-Imam Shatibi mai littafin Al-I'tisam, shekararsa 653 rabonsa da duniya, Allah ya musu rahama. A littafin nasa Al-I'tisam, mujallar na farko, shafin 451, ya kawo hadisi, maganar wani tabi'i, tabi'i ne sunansa Muawiya bin Qurra, yake gargaɗi ga almajirai. Idan aka ce tabi'i, wanda ya zamani da sahabban manzon Allah. Muawiya bin Qurra ya ce, "Iyyakum wal khusumati fid dini", ku kiyaye jayayya game da al'amarin addini, fa innaha tuhbitul a'mala, saboda jayayyar tana rusa ayyukan mutane. Sai ya kawo maganar al-Imam Malik. Al-Imam Malik ya ce, "Laysal jidalu fid dini bi shay'in", jayayya game da al'amarin addini ba komai ba ne, baya tafarkin salafus salih. Ya ce wal kalam, shine sai al-Imam Shatibi ya ce, "Wal kalamu fi dhammil jidali kasirun", magana da ta shafi kushe majayayya, magana tana da tsawo, saboda in ka dubi littafin nasa ya kawo misalai da yawa. Sannan akwai daga cikin salaf al-Imam Al-Hasan bin Ali al-Barbahari, mai littafin Sharhu Sunna, shekararsa 1114 rabuwansa da duniya. Wal khusuma wal jidal wal mira'u muhdasun. Al-Imam al-Barbahari ya ce duk muƙabala da kaga ana yi biɗa ce, shi gaba ɗaya cewa yi biɗa ce, saboda ta saba matsari na sunna. Amma idan ta bi tsarin sunna ba biɗa ba ce, tun daga sahabin manzon Allah ya yi ta. Yaqdahu shakka fil qalbi, ya ce muƙabala tana jefa shakka a zuciya. Wa in asaba sahibuhu al-haqqa was sunna, idan ka tsaya za ka yi muƙabala da mutum, yana iya faɗin maganar da za ta jefa maka wasuwasin da har ka mutu zuciyarka ba za ta rabu da shi ba. Bare misali Kiristoci, dama sun karanta abubuwan da za su iya tsokanan musulmi da shi, saboda haka ya san akwai maganar da zai faɗa maka game da tarihin manzon Allah ko abin da ya shafi sahabbai, ya faɗa maka, ko da maganar ba gaskiya ba ce, amma shaidan in ya ɗauke ta sai sa ta a zuciyarka har ka mutu ba ta fita. Kuma duk mutumin da ya mutu da shakka ya mutu kafiri. Shi ne yasa al-Imam al-Barbahari ya ce to ko dan wannan malaman sunna sun kyamace ta, saboda tana zama kafa wanda shaidan ke iya amfani da ita ya jefa wasu wasi a zuciyar dan adam. Sannan akwai al-Imam Zahabi. Al-Imam Zahabi sanannen malami, shekararsa 600 Da 95 rabuwansa da duniya. Yana da littafi da ake kira Kitabul Arshi, shi ma littafin aqida ne. Yace wa tarkul khusumati wal julusa ma'a ashabil ahwa'i, a daina jayayya, a daina zama da mutumin da ke bin son rai, wa tarkul mira'i wal jidali wal khusumati fi dini, duk ya ƙirga su. Sannan in ka dubi Maqalatul Islamiyyin, littafin al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, Allah ya mishi rahama, shekararsa 1119 rabuwansa da duniya, yana bayani game da salaf, ya ce wa yunkiruna al-jadala wal mira'a fi dini wal khusumata fil qadari wal munazara fi ma yunadharu fihi bayna ahli al-jadli wa yatanaza'una fihi min dinihim bit taslimi li riwayati sahiha. Yace salaf ba sa son duk abin da ya shafi jayayya da ya shafi al'amari na addini. Ya yi magana a littafinsa saboda tabbatar da aƙidan salafu salih. Haka nan akwai malamin da ake kiransa al-Lalaka'i, shekararsa 1025 rabuwansa da duniya. Yana da littafi da ake kira Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna, shi ma littafin aqida ne. A mujallar na farko, shafin 177, ya kawo bayanin al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Al-Imamu Ahmad ya ce usulu sunnati indana, asalin sunna a wajenmu, at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillah, shine mutum yayi riko da abin da sahabban manzon Allah suka tabbata akai, wal iktida'u bihim, mutum yayi ƙoƙarin iya ƙoƙari yayi koyi da sahabban manzon Allah, wa tarkul biɗa, duk abin da aka ce mar biɗa ne yi ƙoƙari ka guje shi, wa kullu bid'atin fa hiya dalala. Sai ce wa tarkul khusumati, haka kuma jayayya ka bar shi, wal julusi ma'a ashabil ahwa'i, wa tarkul mira'i wal jidali wal khusumati fi dini. Kaga kusan duk littafin da ka buɗe abin da zaka gani kenan. Akwai littafai da suka fi saukin samuwa kamar Al'adabu Shar'iyya, littafin Ibn Muflih, wanda shi ma almajirin Ibn Taymiyya ne, shekararsa 680 rabuwansa da duniya. In ka dubi mujallar na farko tun daga shafin 201, ya koro magana akan abin da ya shafi jayayya a aƙida ta salaf, ya dinga ba da misalai da malaman farko, abin da ya kai har ya haɗa da tabi'ai. Ya kawo maganar Alhassanul Basari. Alhassanul Basari yana cewa almu'minu yudari wa la yumari, yanshuru hikmatallahi, shi mumini ƙoƙari yake ya karantar da ilimin Allah. Fa in qubilat hamidallah, idan an karɓa sai ya ce to alhamdulillah. Wa in ruddat hamidallah, idan an ƙi karɓa sai ya ce alhamdulillah. Ai ya riga ya isar da saƙonsa. Don haka yasa in ka dubi littafai da aka rubuta game da abin da ya shafi tarbiyya zaka gani. In ka dubi littafai da aka rubuta abin da ya shafi aqida zaka gani. In ka dubi littafai abin da ya shafi tarihin salaf, nan ma zaka gani. Wanda cikin bayanai abin da malamai suka takaita abubuwa guda bakwai ne, sharuɗa guda bakwai. Sharuɗa guda bakwai. Na ɗaya, duk mutumin da zai muƙabala ya san ya san Alƙur'ani, saboda waɗancan ayoyi da muka karanta. Wanda bai san Alƙur'ani ba, idan ya yi muƙabala, to babu shakka bayi da yabo a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce wala kitabin munirin, wanda ya zo a Suratul Hajji. Na biyu fa, al-ilmu bi kitabihim. Idan za ka yi muƙabala da mutum, to ka san kana da ƙwarewa a nashi gefen, ka ƙware a naka gefe, ka ƙware a nashi gefe. Matsalar shi ne kana iya ƙwarewa a nashi gefen, baka ƙware a naka gefen ba. Kaga baka san Alƙur'ani ba, baka san sunnar Manzon Allah ba, baka san tarihi ba. Shi kuma in ya bugo ka ta wannan gefe, to babu shakka zai galaba a kanka. Kuma mun sha samun tambaya, zaka ga mutum ya rubuta tambaya, to malam, ya za mu yi kenan, ga wani fasto fa ya ce min kaza. To ai sa ka mutane sukan yi irin wannan, kuma ya saba ma aqida ta Ahlus sunna. Abu na uku shine rashin kada mutum wanda ya shafi zuciyarka. Kar ka yadda ka sanya muƙabala a gaba saboda neman dukiya, shine talabul mali. Na huɗu, kada ka sa muƙabala a gaba saboda neman shahara don a san ka. Na biyar, magana da duk za ka yi a lokacin muƙabala ya zamanto magana ce mai kyau. Na shida, ba za a yi muƙabala ba sai larura ta kai makura.
Saboda umarnin Allah, illa billati hiya ahsan. In ka dubi tarihi yanda Sayyiduna Ali ya tura Abdullahi bin Abbas, sai da aka kai makura. Makura ɗin nan yake zama laruran a yi muƙabala. Wannan muƙabalar kuma ta kasance akwai alamar za a karɓa, ba wai jayayya kaɗai ba, waɗancan sun tunzura, musulmai sun tunzura, saboda haka za a gwada ilimi, wannan haramun ne. Shin za a yi muƙabalar akwai alamar waɗancan in an gaya musu gaskiyan za su karɓa? Idan babu alama, to muƙabalar haramun ce, saboda ɓata lokaci ne, ta za ta haifar da jidali ne wanda zai kai ga faɗa. Abu na bakwai shine salamatul alfazi. Lokacin da ake muƙabalar, da zaran mutumin ya faɗi kalma mara kyau, to zama ya ƙare. Idan ya yi ɓatanci ga addininka ko ya faɗi wata magana ta zagi gare ka, abin da ke nuna ya fusata, to da zaran an kai gaban, to muƙabalar ta ƙare. Wallahi wannan yana cikin bayanin al-Imam al-Ghazali ya yi a littafin Ihya Ulumuddin, ya kawo misalai waɗanda ke ishara ga waɗannan sharuɗa guda bakwai kafin ka yi jayayya. Jayayyar ba wai da Kirista ba, kowace jayayya akwai buƙatar a kiyaye waɗannan sharuɗa guda bakwai. Ya ce wala takunu al-khusumatu mazmuma illa in kanat bil batil aw bi ghairi ilmin. Jayayya saboda taimakon addini babu laifi. Al-Imam al-Ghazali shekararsa 938 rabonsa da duniya, yana cikin fitattun malamai da aka yi sanannu. Ya ce muhawara akan addini ba laifi ba ne, inda yake zama laifi shine a yi shi babu ilimi, bigairi ilmin au kanat bil batili. Idan akwai alamar barna a wannan muƙabala ta kowane gefe, to muƙabalar banza ce, ko kuwa ya kasance an yi muƙabalar babu ilimi. Sai ba da misali, kallazi yudafi'u qabla an ya'lama al-haqqa fi ayyi janibin. Kai ne aka yi maka ƙorafi, sai ka fara ƙoƙarin karewa saboda kai musulmi ne, kafiri yana son ya takali musulunci, alhali baka da ilimi a wannan gefe. Karewar da za ka yi ba gaskiya ba ne, ƙarya ce kake ƙoƙarin ka kare musulunci da ita. Aw yamzuhu bi khusumatihi bi kalimatin mu'ziya la hajata laha, ko ana cikin muƙabala sai ya zamanto mutum ya faɗi wata kalma, kalma mara kyau wanda ba ta da alaƙa da jayayyar da ake, saboda haka muƙabala ta zama haramun. Fi nusratil hujja wa izharil haqqi. Yace wal khusuma, asali jayayya, abin da yasa malaman suna suke nisantar ta, mabda'u kulli sharrin, saboda jayayya ita ce masomin dukkan wani sharri. Jayayya ita ce masomin kowane sharri. Saboda haka idan mutum, shi yasa Bahaushe yake cewa ƙin ja ƙin tsinkewa, amma matuƙar za a ja, ka ja in ja, to za a tsinke. So kaga abin da ya faɗa sai ya zama gaskiya ne. Ita jayayya ita ce masomin kowane sharri. Don haka sai al-Imam al-Ghazali ya ce wa kadhal mira'u wal jidalu fayanbaghi alla yuftaha babahu illa li darura. Saboda haka ba a buɗe ƙofar muƙabala, ƙofar jayayya, sai an kai makura, sai a larura. Kuma duk malaman suna abin da suke faɗa suna tabbatar da wannan. Ya ce wa inda darura, idan larura ta hukunta za a yi muƙabala ɗin, sai ya ce to yambage an yahfazar lisana, dole malami ya tsara harshensa, ba bakar magana, ba cin mutunci, wal qalba, ya tsara zuciyarsa, an tabi'atil khusuma, saboda bayan kun gama jayayyan nan akwai sharrin da shedan zai dasa ma zuciyarka. Saboda haka dole sai ka tsare zuciyarka, domin akwai abubuwa da za su biyo baya. Shine ya ce wa zalika muta'azzirun jiddan. Yace tsare harshe da tsare zuciya abu ne mai wahalan gaske, yana da wahala, don haka yasa malaman sunna suke kyamar abin. Yace na'am, aqallu ma yafutuhu fil khusuma wal mira'i wal jidal tayyibul kalami. Yace inda zaka dubi muqabala daga farkonta zuwa ƙarshenta, idan aka ce me asaraka, ko da ba kai ba ne, wanda ya halarci wurin da aka yi muƙabalan nan zai ce ba a faɗi magana mai daɗi ba. Inda duk aka yi muƙabala za ka samu maganganun da ake sai an faɗi magana mara daɗi, ko dai ta gefen musulmi ko ta gefen kafiri. To idan ka dawo ga Suratul Baqara aya ta 83, Allah maɗaukaki ya ce wa iz akhazna misaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakini. Sai Allah ya ce me?
Wa qulu linnasi husnan. Allah ya ce ku gaya wa mutane magana mai kyau. Wannan kadai, al-Imam al-Ghazali ya ce idan aka yi muƙabala aka tashi, da wuya ka samu ba a faɗi bakar magana ba. To idan ka tsaya ne don kare gefen Allah, to ga abin da Allah ya ce, wa qulu nasi husnan. Wannan wasiya ce ta Banu Isra'il wanda ke gwada Allah ya wato tun daɗewa Allah ya umarni a kyautata ga mutane, kuma ba a ce ga musulmai kawai ba. Wa qulu nasi, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Kaga ba sai musulmi ne zaka gaya mar magana mai kyau ba, hatta kafiri ya kamata in zaka yi mar magana ka faɗi magana mai kyau. Shine al-Imam al-Ghazali ya ce aƙalla asarar da ake a lokacin muƙabala shine magana mai kyau. Na'am, akan yi muƙabala da akan tashi an yi nasara, ka samu ana farin ciki, amma da yawa tun da kai gefen ka gefen musulmai ne, su kuma gefen kafirai ne, kamar ƙure-ƙure ne, to da wuya a gama lafiya sai kaɗan waɗanda Allah ya nufe su da shirya. So wannan ya zo cikin bayanin al-Imam Nawawi a Kitabul Azkar, yana shafi na 329, haka Sharhu Sahihi Muslim, mujallar na 16, shafin 219. So akalla wannan bayani da muka gabatar shi ke gwada maka jayayya ƙofa ce ta fitina, wanda kaɗan ne dalilan da na faɗa na hujjojin malaman sunna, kaɗan ne. Haka ma malaman sunna magabata da suka rubuta littafai suna gargaɗin mu game da abin da ya shafi jayayya akan al'amarin addini. Wallahi dalilan kaɗan na kawo, amma akalla yana nuna maka jayayya fitina ce ta aƙida. Don haka musulmi ya sani jayayya kowace in ta shafi addini fitina ce ta aƙida, tana iya lahani ma aƙidar ka alhali baka sani ba. Allah ka tsare mu. Sai mu je aya ta gaba, ya ce wa kadhalika.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Wa kadhalika anzalna ilayka alkitab. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar haka muka saukar ma da littafin Alqur'ani. Falladhina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yu'minuna bihi, suna gaskanta shi. Wa min ha'ula'i man yu'minu bihi, daga cikin waɗannan kafiran ma akwai wanda ke gaskanta Alqur'ani. Wa ma yajhadu bi ayatina illa alkafiruna, babu mai gardama game da ayoyin Alqur'ani ya ce ba daga Allah ba ne sai dai kafiri, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda Alqur'ani da ka karanta, wallahi ka sani wannan mutum ba zai tsara shi ba. Allah ya ce babu mai jayayya, babu mai gardama, babu mai musanta cewa Alqur'ani daga wurinmu ne face kafirai. Shine sai ya ce wa ma kunta tatlu.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Alƙur'ani shi ya saukar da shi, wa kazalika anzalna ilaykal kitaba fallazina atainahumul kitaba yu'minuna bihi. Lokacin da Allah ya aiko annabi Muhammad, Allah ya ba ma annabi Alƙur'ani. Wallahi idan annabi yana karanta Alƙur'ani, idan ba Yahude ya zo ya ji, yana ji sai ya ce kai, wannan gaskiya ne. Yana jin Alƙur'ani ya gaskanta cewa wannan magana ba ta manzon Allah ba ce. Shine ya ce walladina atainahumul kitaba yu'minuna bihi, waɗanda muka ba su littafi idan sun ji Alƙur'ani suna imani, har ma da yawa suka musulunta a su idan sun ji Alƙur'ani sun san gaskiya ne. Sai ya ce wa min ha'ula'i man yu'minu bihi, daga cikin waɗannan kafiran ma waɗanda ba a ba su littafi, mutanen Makka, su ma ana samun wanda ke karɓan addinin musulunci saboda balagar Alƙur'ani. Saboda balaga ta Alƙur'ani, idan Balarabe ya ji Alƙur'ani, tsarin Alƙur'ani ya san ya gagari ɗan adam, ɗan adam ba zai iya tsara shi ba. Saboda haka shine Allah ya ce kaga waɗanda aka ba wa littafi sun gaskanta.
Waɗanda ba a ba su littafi ba sun gaskanta. Idan ka ga an karanta Alƙur'ani mutum ya yi gardama, to wannan kafiri ne. Me ake nufi da kafiri? Wanda Allah ya kaddara ba zai samu shiriya ba a rayuwarsa. To sai Allah ya bayyana hujjar cewa Alƙur'ani daga wurinsa ne. Ya ce, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, kai Muhammadu, kafin a baka Alƙur'ani baka taɓa karanta wani littafi ba. Wa ma kunta tatlu min qablihi, wato min qabli alqur'ani min kitabin. Kafin a baka Alƙur'ani baka taɓa karatun wani littafi ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce, wala takhutuhu bi yaminika, kuma ma baka taɓa rubutawa da hannunka ba, baka taɓa rubuta ma littafin da hannun damanka ba. Wanda wannan yake daga cikin dalilai da suke nuna albarkan rinjayar da hannun dama akan hannun hagu. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka cewa bai kamata ka zama bahago ba, ka zama badame. Allah ya ce ma annabi, wala takhutuhu bi yaminika, ba a ce bi shimalika ba. Allah ya ce baka taɓa rubuta Alƙur'ani ko wata takarda da hannunka na dama ba. To wannan ya faɗa na dama saboda nuna mana albarkan dama ne. Amma da shi abin da Allah yake tabbatarwa a nan, manzon Allah bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba. Wannan a fili yake, ba a ɓoye ba. Ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, baka taɓa karatu ba. Wala takhutuhu bi yaminika, baka taɓa rubutu ba, in ji Allah. Gaba da baya, karanta littafi manzon Allah bai taɓa yi ba, rubuta littafi manzon Allah bai taɓa yi ba. Sai Allah ya ce, izan aida ka taɓa yin ɗayan biyun nan, lartabal mubtiluna, da masu ɓarna sun yi shakkanka. Da dai a ce manzon Allah ya yi karatu ya kai matsayin profesa, sai ce to ga littafi daga Allah, ya ce haba, sai da ka ƙure duk ka san sirrinmu. Manzon Allah bai taɓa karanta littafi ba, bai taɓa rubutawa ba, kuma sai gashi ya kawo littafin da ya gagari duniya gaba ɗayanta. Idan aka ce to manzon Allah bai taɓa makaranta ba, ƙware kuwa. A makaranta, in an shiga makaranta mai ake neman sani? Ina ce ilimi ko? Ilimi kake so ka sani, ilimin wake ba da shi? To kai za ka shekara kusan 30 kana karatun daga firamare zuwa jami'a kafin ka zan profesa. Shi Allah da yake shi ya turo manzon Allah, sai dunkula ilimin shekara 30 ya cusa mai a ƙwaƙwalwa. Magana ta ƙare. Ka je duk inda ka je, in ka zo sai ka ga ai kai yaro ne a gaban manzon Allah, baka san komi ba. Saboda haka cewa wai annabi bai yi karatu ba, bai rubutu ba, na ƙasa ce babu, ba mu yi tunani ba ne. Ai ɗaukaka ce, ɗaukaka ce, domin ka tafi koyon karatun da rubutun wahala kake sha ai. To wannan wahalar Allah ya hutar da manzonsa, saboda haka sai ya dunkula ilimin ya ba wa manzon Allah. Wallahi duk inda masani yake, in ya zauna a gaban annabi, wallahi sai ya rena kansa. Wane shi? To amma duk da haka an samu wasu malamai a tarihi waɗanda suke ganin ai shi annabi ya taɓa rubutu da karatu. Kuma waɗannan malamai manya ne, manyan malamai. Kuma har ma an samu ta masana hadisi. Daga cikinsu akwai al-Imam Abul Walid Suleiman bin Khalaf al-Baji, al-Imam al-Baji wanda ya yi sharhin Muwatta, babban malami ne. Shekararsa 969 rabuwansa da duniya a yau. Su kaga ba malami na yau ba ne. Sannan akwai Abu Zarrin Abdu bin Ahmad al-Harawi, shekararsa 1008 rabuwansa da duniya. Akwai Abul Fatih Muhammad bin Muhammad an-Naisaburi. Akwai malamai da yawa, kuma akasari zaka samu malaman ta yankin Afirka ɗin nan ne, waɗanda suke ganin cewa ai bai kamata a ce annabi bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba. Su suna ganin manzon Allah ya taɓa karatu, ya taɓa rubutu. Ya aka yi kuka faɗi haka? Sai suka ce to akwai hujja. Hujjar ita ce shekara ta 6 daga hijiran manzon Allah, ana cikin shekara ta 6, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya sahabbansa mutum 400,000 suka kama tafiya za su je Maka da nufin umra. Yana tare da Ummu Salama matarsa, Allah ya ƙara mata yarda. Sun iso Makka za su shiga akan sun zo umra, mutanen Makka suka ce a ba ku isa ba, saboda a lokacin Makka tana ƙarƙashin kafirai, ba a riga an samu nasaranta ba.
Hijira na da shekara ta 6, a watan Zulqa'ida. Manzon Allah ya zo Makka da nufin yayi umra. Mutanen Makka suka ce ba zai shiga ba. Maimakon haka, da suka ga alamar annabi ransa ya ɓaci, har ma an kira mutane sun yi mubaya'a akan cewa za a faɗa Makka da yaƙi, duk abin da zai faru ya faru. Wannan ita ce ake cewa bi'atul Ridwan. Lokacin da aka yi wannan mubaya'a, labarin ya isa ga mutanen Makka, maza sai suka turo wani wanda zai taho ya samu annabi a yi sulhu. Kaga kenan sun ba su da son, ba sa son a yi faɗa tsakaninsu da manzon Allah, dan a lokacin ƙarfinsu ya riga ya ƙare. An yi ta yaƙin, an yi Badar, an yi Uhud, an yi Khandak, abubuwan duk sun kai ƙarshe. Saboda haka yanzu sulhu suke nema. Suka turo wanda zai yi sulhu. Falamma nazalar rasul, lokacin da manzon Allah ya samu guri aka zauna. Wannan ya zo ta hadisin Albara'u bin Azib, kuma yana Sahihu Muslim. Al-Imamu Muslim ya yi babi musamman saboda labarin sulhun da ya auku a tsakanin annabi da mutanen Makka. Shi ne masa babi, babu sulhil Hudaybiyya. Albara'u bin Azib ya ce wanda yake rubutu ta gefen manzon Allah shine Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Saboda haka sai ya rubuta: kataba sulha bainan nabiyyi bainal mushrikin yawm al-hudaybiyya. Ya rubuta sulhu da ya auku tsakanin annabi da mutanen Makka a wannan rana. Fakataba, saboda haka sai ya rubuta, yana rubutu ga wakilin Qurayshawa yana zaune. Sayyidina Ali ya rubuta: haza ma kataba alaihi Muhammadu Rasulullah. Wannan shine alkawari da Muhammadu manzon Allah ya ƙulla. Faƙalu, sai wakilin sai ce: "A'a, dakata, dakata, la taktub Rasulallah." Wannan magana cewa ga alkawari da Muhammadu manzon Allah ya ce, mun san shi da Muhammadu, amma manzon Allah a share gurin. In ji kafirin ya ce bai yadda ba. Falau na alamu annaka rasulullahi lam nuqatilka. Gaskiyar magana, da mun san kai manzo ne na Allah, ba za mu yaƙe ka ba, ba mu yadda ba ne ai. To yaushe kuma za ka rubuta sulhu da muka ce wai Muhammadu manzon Allah ne? A sulhun sai dai ka sa Muhammadu shi kaɗai muka sani. Sai manzon Allah ya ce masa Ibn Ali: imhuhu, ka goge Rasulullah. Sai Sayyidina Ali ya ce: ma ana billazi amhahu, ni ba zan iya goge shi ba. Famahahu nabiyyu biyadihi. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim. Sai manzon Allah ya goge wajen da hannunsa. To riwaya ta al-Imam Bukhari kuma fa, hadisin ne na Al-Bara'u bin Azib. Faqala Aliyun, lokacin da sai manzon Allah ya ce ka goge wurin, ka goge Rasulullah, Sayyidina Ali ya ce: wallahi na rantse da Allah, la amhahu abadan, na rantse da Allah ba zan iya goge kalman Rasulullahi ba har abada. In ji Sayyidina Ali ce ba zan iya ba, saboda in ya goge, shaidan zai yi amfani da shi ya jefa shakka a zuciyarsa. Sayyidina Ali ya goge Rasulullah, ya ce ba zan iya ba. To malamai sun yi ta ƙoƙarin kare Sayyidina Ali a nan, ba wai ya nuna rashin kunya ne ga manzon Allah ba, ba kuma raini ne ga manzon Allah ba, bai fi manzon Allah ilimi ba, amma ya sani abin da ya aikata bai saba wa manzon Allah ba. Saboda ka inda ya saba wa annabi, babu shakka kafin a tashi manzon Allah zai ce kai kayi mai rashin kunya. Kafin a tashi ko bayan wannan an gama rubuta sulhu zai ce kar ka sake, ya zama umarni ka saba. Har manzon Allah ya bar duniya bai taba kushe ma Sayyidina Ali akan abin da ya faɗa ba. Kaga ya gwada cewar ba laifi ba ne. Sayyidina Ali ya hararo cewar kalmar cewa ba zai goge ba ga manzon Allah ba laifi ba ne, kuma sai ya dace da yardan manzon Allah. Lokacin da ya ce na rantse da Allah har abada ba zan goge ba, sai manzon Allah ya ce fa'arini hito, nuna min gurin. Wannan riwaya ce ta Imam Bukhari. Qala fa'arahu, sai Sayyidina Ali ya nuna mara ce ga daidai gurin. Ashe kaga manzon Allah bai karanta ba ko? Nuna min gurin. Ya kamata mu lura. Da ya nuna masa, famahahun nabiyyu biyadihi, sai manzon Allah ya sa hannunsa sai ya goge. To wannan ya zo a riwaya ta al-Imam Bukhari, duk dai hadisin Al-Bara'u bin Azib. Ya manzon Allah ya ce masa imhu Muhammadu Rasulullah, Ka goge Muhammadu Rasulullah. Sai ce, la wallahi ma amhuhu abadan, ba zan taɓa goge wannan gurin ba. Fa akhadha Rasulullahi alkitaba. Wannan riwaya ta biyu kenan. Ka goge Muhammadu Rasulullah, ya ce wallahi ba zan goge ba har abada. Sai manzon Allah ya karɓi takardan. Walaysa yuhsinu yaktubu. Albara'u bin Azib ya ce manzon Allah bai iya rubutu ba. Fakataba, amma sai ya rubuta makana Rasulillah, a gurbin Rasulillah sai ya rubuta haza ma qada alaihi Muhammadu bin Abdullahi. Wannan shine abin da Muhammadu ɗan Abdullahi ya hukunta na sulhu tsakaninsa da wani. To kaga wannan kalmar ta Albara'u bin Azib ita ce ta ba da shubuha ga wasu malamai. Sai aka ce ai annabi ya rubuta fakataba makana Rasulillah haza ma qada alaihi Muhammadu bin Abdullahi. Kaga wannan kalma babu shakka mutum yana iya tsaya mata sai ce ai annabi ya taɓa rubutu, amma babu shakka ba gaskiya ba ne. Malaman hadisi daga cikinsu ma akwai Albani, marigayi Muhammad Nasiruddin Albani, yake cewa ai ita magana akan yi arashi. Misali shine idan ka shiga birni za ka samu misali an yi sarakuna, kamar misali nan Abuja ai akwai shugabannin ƙasa waɗanda sun riƙe Abuja. Saboda haka da ka zo wuce wannan ka ce wannan Abacha ne ya yi wannan, sai a ce 'Yar Aduwa ne ya yi ko? To wannan ai magana kai yan saboda Allah zamanin Abacha ya taɓa sauka da cebur ya kwaɓa bulok ya gina wani guri, amma sai aka ce shi ya yi. Me dalili? Saboda shi ne shugaba. To abin da Albara'u yake nufi kenan, manzon Allah ya ba da umarni a goge, ba wai ya yi da kansa ba. Don haka idan aka ce banal amirul madinata, shugaba ya gina birni, kar ka ɗauka da hannunsa ya gina, shugaba ya sa an gina birni. Don haka duk malaman da ke sharhin Sahihul Bukhari, in ka duba za ka ga suna tabbatar da manzon Allah bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Akwai Fathul Bari, mujalla na 7, shafi na 386, Ibn Hajar ya yi magana akan wannan hadisi, ya kuma kawo dalilai na waɗancan malamai. Ya ce wal haqqu anna ma'ana qawlihi fakataba, ma'anarta amara Aliyan an yaktuba. Wato manzon Allah ya yi umarni ga Sayyidina Ali, kuma Sayyidina Ali ya rubuta din. Ya ce wa qad tamassaka bi zahiri hadhihi riwaya Abul Walid Albaji. An samu malamai da waɗanda suka riƙe wannan, amma kuma malamai a wancan zamani fa shanna'a alaihi ulama'ul Andalus fi zamanihi wa ramahu bi zandaka. Shi al-Imam al-Baji mutum ne wanda ya rayuwarsa a ƙasar Spain lokacin da Spain take ƙarƙashin musulunci. To a daidai wannan lokaci ya fito ya yi wannan ƙorafi. To gaskiya bai shanye ba, saboda malaman garin ma kan wato wannan garin kadai raddin da suka yi ma al-Imam baji, wato raddin ba na wasa ba ne, don akwai waɗanda ma sun kafurta shi. Gashi babban malami ne, masanin hadisi, kuma har yanzu akwai littafansa waɗanda jama'a na amfana da su, kamar sharhin Muwatta. Al-Imam baji sanannen malami ne a masaba ta al-Imam Malik, amma wallahi ba a ragan masa ba. Me dalili? Saboda yana maganarsa tana warware ayar Alkur'ani. Idan ka ce manzon Allah ya taɓa karatu da rubutu, wa kake ƙaryatawa? Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya ƙaryata aya, ina matsayinsa? Kafiri ne. Saboda ka yi sa haɗari ne babba. Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Ba wata fassara da za ka yi ma wannan aya fiye da abin da aka faɗa. Manzon Allah bai taɓa karanta wani littafi ba, wala takhutuhu bi yaminika, kuma baka taɓa rubuta wani, baka taɓa yin zane da hannunka ba. Saboda haka yasa in ka dubi tafsirin wannan aya da muka karanta, Ibnu Kasir shi ma ya yi magana game da Alqadi Abul Walid Albaji wa man tabi'ahu, waɗanda suke da korafin cewa manzon Allah ya taɓa karatu da rubutu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ya saba ma asali abin da ya zo cikin bayani na Alƙur'ani, ya saba ma bayanin da sauran malaman hadisi suka yi sharhi.
Game da waɗannan riwayoyi da suka zo na hadisin Albara'u bin Azib, wanda ya ba da labarin sulhun da manzon Allah ya yi da kafirai, sharhin hadisin za ka gani kamar al'imamun Nawawi, sharhu Sahih Muslim, juz'i na 12, shafin 135. Haka nan malaman hadisi kamar Ibn Hajar, Fathul Bari, mujalla na 7, shafi na 386. Allah ya ce Alƙur'ani abu ne wanda manzon Allah yake samun sa kai tsaye. Shi yasa aya ta gaba sai Allah ya ce bal huwa ayatun.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bal huwa ayatun bayyinatun. Shi Alƙur'ani baya buƙatar wai an rubuta. Allah ya ce shi manzon Allah ayatun bayyanatun, ayoyi bayyanannu na littafan ahalul kitabi suna ɗauke da bayaninsa. Fi sudurin ladina utul ilmi, wannan ilimi yana cikin kirazan waɗanda an ba su ilimin waɗancan littafai na da. Wannan ita ce fassara mafi inganci. Bal huwa, shi manzon Allah, ayatun bayyanatun, alamominsa mabayyana sun taho. Waɗannan alamomi suna ina? Fi sudurin ladina utul ilma, suna cikin kirazai na masana daga cikin Ahlul kitabi. Wato kafin ma manzon Allah ya zo duniya, duk wani malami da ya san Attaura ya san siffar manzon Allah. Duk malamin da ya san Attaura ya san siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya yi magana a cikin Attaura. Wace magana ya yi game da Annabi Muhammad? Maganar da Allah ya game da manzon Allah ita ce zai turo annabin da bai yi karatu ba, bai yi rubutu ba, amma ya fi kowa ilimi a duniya. Wannan duk wani malamin Yahudu ya sani. Shi yasa Allah ya ce ai kai baka buƙatar karatu da rubutu, baka buƙata. Wannan siffar takan ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilma. Shine sai Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. In ma ka samu wani malamin Nasara ko malamin Yahudu wanda yake gardama game da alamomin bayyanar manzon Allah waɗanda suke littafin Attaura da Injila, Allah ya ce to azalimi ne, ƙarya yake. Duk malamin Yahudu da Nasara wanda ya ce babu bayanin Annabi a littafansu, Allah ya ce wannan azalimi ne. Me yasa aka kira shi azalimi? Saboda ya ɓoye gaskiya. Wannan ita ce fassara ta farko, kuma ita ce mafi inganci in ka dubi tafsirin al-Imam Tabari. To amma akwai fassara ta biyu wanda wasu malamai suke cewa idan aka ce bal huwa ayatun bayyinatun, shi Alqur'ani, kaga lamirin huwa ya dawo ga Alqur'ani maimakon lamirin huwa ya koma ga manzon Allah. To amma gaskiya in ka dubi yanda ayoyin nan suka zo, kai ka sani ana magana ne game da Annabi ba Alqur'ani ba. Ana magana ne game da Annabi ba Alqur'ani ba, saboda Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. So kaga ana magana, lamirin yana komawa ga manzon Allah ne. Don haka a nan idan ya ce bal huwa, yana nufin manzon Allah. Amma a fassara ta biyu akwai malaman da suke fassara lamirin huwa ya koma ga Alqur'ani. Saboda haka shi Alqur'ani baya bukatan ma rubutu, wato Allah ya bar shi adana a zukatan mutanen da Allah ya ba su ilimi. Saboda haka wannan sai ya zama shaida ta Alqur'ani, mutum yana iya haddace Alqur'ani, ya zamanto duka ayoyin Alqur'ani suna zuciyarsa. Wa qalu laula unzila alaina.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Wa qalu laula unzila alaihi ayatu min rabbih, suka ce me ya hana a saukar ma Annabi da wasu ayoyi daga wajen Allah, kamar yadda Allah ya ba mu wasu manzanni mu'ujizozi, shi ma Annabi a bashi. Kul, sai Allah madaukake ce ka gaya musu innamal ayatu indallah, ai saukar da mu'ujiza wannan abu ne wanda ke wajen Allah. Idan Allah ya ga zai aiko mu'jiza sai ya aiko, idan Allah bai so ya aiko mu'jiza ba baya aikowa. Wa inna ma ana nazirun mubin, ni dai kawai mai gargaɗi ne mai bayyana gargaɗi na.
Saboda haka zan maka wa'azi, in kaga za ka ɗauka ɗauka, in baka iyawa ajiye, amma ba dole ba ne sai an kawo maka mu'jiza. Sai Allah ya ce awalam yakfihim.
أولم يكفهم أنا أنزلنا إليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Awalam yakfihim, yanzu bai ishe su ba, in ji Allah. Yanzu Alƙur'ani bai ishe su ba? Wato wannan ke gwada maka Alƙur'ani da muke riƙe da shin nan ya fi duk mu'jizar da Allah ya ba wa manzannin nan. Ya fi mu'jizar da aka ba ma Annabi Musa, Annabi Salihu, Annabi Hudu. Ya ce awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba, ashe Qur'ani da muka saukar maka kake ake karantawa, yutla alaihim, ashe wannan bai ishe su ba? Inna fi dhalika la rahma, lalle cikin Qur'ani kadai akwai rahama wa dhikra da tunatarwa liqaumin yu'minuna, wato ga mutane waɗanda ke imani. Kul kafa billahi baini wa bainakum.
وكفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Kul kafa billahi baini wa bainakum shahida. Allah ya ce ka gaya musu Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku. Ai ba sai an saukar da wata mu'jiza ba. Ya alamu ma fi samawati wal ardi, Allah yana sanin abin da ke cikin sammai da ƙasa. Walladina amanu bil batil, waɗanda suka gaskanta ƙarya, wa kafaru billahi, suka kafirce ma Allah, ulaika humul khasirun, waɗannan su suka yi makansu hasara. Ai ba ma sai an samu wata shaida ba. Idan mutum ya ga ba zai bi gaskiya ba, ai ya taɓe wa kansa, shi ya zaɓa wa kanshi. Shine ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi.
ويستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Wa yasta'jilunaka bil azabi wa laula ajalun musamman laja'ahum.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Wa yasta'jilunaka bil azabi, suna neman ka gaggauta saukar musu da azaba. Wani kafiri ne da ake kiransa Annadur bin al-Harisi, wanda Allah ya yi magana a kansa, wanda yake cewa in kana hadha huwa al-haqqu min indillah, ya ce fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim, wanda ya zamanto an kashe shi a yaƙin Badar. Kafiri ne yake ce ma Annabi, ka saukar mana da azaba. Shine Allah ya ce walaula ajalun musamman, in ba dan wani ajali da Allah ya ambata ba, la ja'ahum azabu, da azabar ta zo. Wala ya'tiyannahum baktatan, amma azabar za ta zo musu kwatsam, wahum la yash'uruna, alhali busani ba. Kuma abin da ya faru kenan, saboda a bayan yaƙin Badar Allah ya kawo ajalinsa. Yasta'jilunaka bil azabi wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah madaukake ce suna neman ka gaggauta saukar azaba gare su, alhali jahannama mai kewaye kafirai ce. Allah ka tsare mu daga shiganta. Sai ce yawma yaghshahumul azabu.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Yawma yaghshahum al'azabu, ranar da azaba take mamaye saman su, min fawqihim wa min tahti arjulihim, azaba tana mamaye su ta saman su da ƙasan kafafuwansu. Wa yaqulu zuqu ma kuntum ta'maluna, Allah yana cewa ku dandana abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Kaga ya gwada cewa in mutum ya shiga jahannama, ƙasan sa azaba ne, saman sa azaba ne. Wannan ya zo a Suratul Araf aya ta 41, lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash. Allah ka tsare mu. Ya ibadiyal ladina amanu.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina waɗanda kuka yi imani, inna ardi wasi'atan, ƙasa na tana da faɗi, fa iyaya fa'budun, ni dai kaɗai za ku bautawa. Saboda ka ba ka da uzuri ka ce ka zauna a wuri ana takura maka, an hana ka bin addini, an yi kaza, a'a, ba ka da uzuri.
Allah ya ce duk inda ka duba, gabas da yamma, kudu da arewa, ƙasar Allah ce. Idan nan bai maka ba, koma inda za ka samu damar bautar Allah. Sannan ya ce kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Akwai mutanen da lokacin da aka yi umarnin hijira sai zamanto suna tsoron mutuwa in sun bar gari. Shine Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai mai ɗanɗana mutuwa ne a duk inda kake. Da kana zaune a garin, da ka bar garin, a daji kake, a birni kake, a sama kake, a ƙasa kake, sai ka ɗanɗana mutuwa. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Summa ilaina turja'una, sannan gare mu ne ake mayar da ku. Walladina amanu wa amilu salihati.
آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم جنات لنبوئنهم من الجنة غرف تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Walladina amanu, waɗanda suka yi imani fa, wa amilu salihati, suka yi ayyuka ingantattu, lanubawwi annahum min aljannati ghurafan, za mu shirya musu benaye a gidan aljanna. Idan aka ce gurfan, algurafu benaye. So a gidan aljanna akwai gidan sama, benaye, wannan gini na saman wannan. Tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramuna gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta, ni'ima ajrul amilin. Allah ya ce ma dalla da ladan masu aiki. Allah ka samu komar mu ce. Alladhina sabaru.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce su ne waɗanda suka yi haƙuri akan riko da addini, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga Allah suke dogara, ba sa dogara da komai. Allah ka samu dace da wannan sifa. Wa ma min dabbatin.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم.
Wa huwa sami'ul
وهو السميع العليم.
Wa ka'ayyin min dabbatin, Allah ya ce dabbobi nawa ne, la tahmilu rizqaha, waɗanda ba su iya ɗaukan abincinsu. Allahu yarzuquha, Allah ne yake ba su abinci. Wa iyyakum, da ku kanku, wa huwa samiul alim, Allah shine mai ji, Allah shine masani. So kar ka damu da cewa idan ka bar guri yunwa za ta kashe ka ko za ka mutu. Ƙasa ta Allah ce, mutuwar kuma tana kan kowa, da wanda ya hijiran da wanda bai yi ba. Sannan abincin kowace halitta yana hannun Allah, ba dabarar mutum ba ne. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati.
من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Allah madaukake ce da za a tambayi mutanen Makka, saboda sun san akwai Allah. Man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da ƙasa, wa sakhara shamsa wal qamara, wanda ya hore rana da wata. Wa ya hore? Idan an ce ya hore, shi yasa suke tafiya akan ka'ida, babu fashi, babu latti. Wa ya hore rana da wata? La yaquluna Allah, za su ce Allah ne. Wato mutanen Makka sun sani akwai Allah tun kafin ma zuwan manzon Allah. Shine Allah ya ce fa anna yufakun, to ta ina kuma aka kau da su? Wanda ya riga ya san babu mai yin waɗannan sai Allah, ya za a yi kuma a raba ka da Allah? Allahu yabsutu rizqa liman yasha.
يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم.
Allah shi yake shimfiɗa arziki ga wanda ya yi nufi, ga wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Wa yaqdiru lahu, kuma Allah shi yake kuntata arziki ga ɗan adam. Inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne game da dukkan komai. Babu mai ba da arziki sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. Wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من نزل من السماء قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Wala in sa'altahum, da zaka tambaye su, man nazala minas sama'i ma'an, wa ke saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha, ya raya ƙasa da wannan ruwan, min ba'di mautiha, a bayan ƙasar ta mutu. Wa yake haka?
La yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Kul, sai ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Bal aksarhum la yaqiluna, sai dai mafi yawan su ba su da hankali. Idan har ka san ba mai yin wannan sai Allah, to me yasa ba za ka bauta mishi ba? Wa ma hadhihi alhayatud dunya.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce rayuwar nan ta duniya ba komai bace illa lahawun wa la'ibun, face ɗan shagali da wasa. Allah shi ya tsara duniya kuma yana gaya mana duniyar ba komai bace. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Idan kana neman wato shagali, kana neman jin daɗi, Allah ya ce to gidan lahira ne. Allah ka ba mu gidan lahira. Law kanu ya'lamuna, ina ma sun sani, in ji Allah. Fa idza rakibu fil fulki.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Wato mutanen Makka sun riga sun san akwai Allah. Shine Allah ya ba da wani misali wanda malaman tarihi da tafsiri suna riƙe da shi. Zai wuya kaga an kawo ayan nan ba a kawo labarin ba. Wato idan mutumin Makka zai yi tafiya, sai ya ɗauki gunki ya sa aljihu, saboda kaga ko da za a shiga wani rudu, ga kaga mai ba da agaji a kusa. To idan suka hau jirgin ruwa, sai aka samu taguwar ruwa, igiyar ruwa, wato aka samu rikicewa na iska, ya zamanto teku wato guguwa ta shiga, jirgi na neman kifewa. To abin da suke yi, su ciro waɗannan gumakan daga aljihunan, sai su jefar a tekun, sai su watsar da sai su koma, Allah mun sani kai kaɗai za ka iya. Kaga ashe abin rashin kunya ne. Fa idza rakibu fil fulki, idan sun hau jirgi, da'awu Allah mukhlisin, suna kiran Allah suna ikhlasi gare shi, mukhlisina lahu din, suna tsarkake masa addini. Falamma najjahum ila albarri, amma lokacin da Allah ya tseratar da su suna isa kan tudu, idza hum yushrikuna, sai ga sun koma suna shirka da Allah. Liyakfuru bima atainahum.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Wato suna kafircewa da abin da muka ba su na ni'ima, muka tseratar da su. Sai Allah ya ce wal yatamatta'u, su dai ji daɗin, fasawfa ya'lamun, da za su sani nan gaba. Me ya ce a gaba? Awalam yarau.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Haka nan Allah ya sake tunatar da su wata ni'ima, mutanen Makka da yake sun samu tsaro ta dalilin addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, ba sa gani mun sanya Makka ta zama hurumi mai amana, mai zaman lafiya. Wa yutakhaffafu nasu min hawlihim, amma ta kewayen Makka fa ana caccafke mutane, ana kidnapping ɗinsu a bayan Makka, a kewayen Makka, amma garin Makka fa Allah ya ba ta tsaro. Afa bil batil yu'minuna, yanzu ƙarya ce suka yadda da ita, wa bi ni'matillahi yakfuruna, sunnan su butulce ma ni'imar Allah. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Wa man azlamu, wa yafi zalunci, mimman iftara ala Allahi kaziban, fiye da wanda ya kirkiro ƙarya ya jingina ma Allah, au kazzaba bil haqqi, ko ya ƙaryata gaskiya lokacin da ta zo gare shi, lamma ja'ahu. Alaysa fi jahannama maswal lil kafirin, ashe jahannama a cikin ta babu makoma matattara ga kafirai. Wato Allah yana tabbatar da duk wani azzalimi jahannama na jiransa kuma ta ishe shi. Allah ka tsare mu. Walladina jahadu fina.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Jahadu fina, waɗanda suka dage, lanahdiyannahum subulana, za mu shiryar da su tafarkinmu. Wa inna Allaha lama muhsinin. Wannan ayar tana cikin ayoyi masu sanya albishir ga mumini. Wato Allah ya yi alkawari duk wanda ya dage Allah zai tserar da shi. Komai tsananin fitina, in ka riƙe Allah, Allah zai kuɓutar da kai. Wallazina jahadu fina, waɗanda suka dage game da al'amarin addininmu, lanahdiyannahum subulana, mun yi alkawari za mu shiryar da su ta farkokinmu, ba ta farki ɗaya ba. Duk wanda ya riƙe Allah ba zai taɓe ba. Shi yasa a ƙarshe cewa inna Allah lama al-muhsinin, Allah yana tare da masu kyautatawa. Allah ka sa muna cikin su. Allah ka gafarta mana kuskure, ka ba mu ladan abin da muka faɗa daidai. Ba za mu karanta tambaya ba sai zuwa gobe insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.